Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyin ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake jagorantar shirin a wannan lokaci. A yau ma kuma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, liman masallacin Juma'a ɗan Tumashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ji ƙan magabata. Malam, shin ya halatta mutum ya aske gashin gabansa baki ɗaya?
To, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, muna ƙara godiya ga Allah maɗaukacin sarki da ya ba mu dama na haɗuwa don kuma ci gaba da gudanar da amsa waɗannan tambayoyi. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a ciki ya kuma sauƙaƙa bana. To, kamar yadda ɗan uwa yake cewa ya halatta mutum ya aske gashin gabansa, ƙwarai da gaske wannan babu wani laifi a cikinsa. Ba ma magana ya halatta ba, bal ma yana daga cikin ibada. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a hadisi yana cewa khamsun min alfitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin wato abubuwan da suke addini ne, wato in ka aikata su ka aikata ibada. Asalin su al'ada ne, kowa da kowa yana yi. Daga cikinsu shine akwai wato aske gashin mara, wanda za ka iya samun wanda ba musulmi ba ma yana askewa, musulmi ma yana askewa. To amma shi musulmi idan ya aske, baya ga yayi tsafta kuma ya aikata abin da yake na ibada ne. So da haka daga ciki akwai yanke farci. Idan mutum ya farcensa ya haɗu, ya ga cewa ya aske, ya yanke farcensa, wannan asalinsa tsafta ne, sannan kuma in ka yi shi ibada ne a cikin addinin Musulunci. So da haka abu ne da ya tabbata mutum ya aske gashin marasa kuma yana da lada a kansa. Ba wai iya gashin mara kaɗai ba, har gashin baki da ake da shi. Manzala sallama yana cewa uful lihiya wa qassu sharif, ku saisaye gashin baki amma kuma ku bar ku cika gemu. To saisaye gashin bakin yana daga cikin tsafta, sannan kuma yana daga cikin ibada, dan umarni ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka cika wannan umarni kana da lada. Rashin bin wannan umarnin kuma ya jawo ka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a san mutum ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda suka yi a zo a yaga da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi hanyar da ba ta mutanen ƙwarai ba, to za mu jibinta masa irin abin da ya jibinta wa kansa, kuma daga ƙarshe makomarsa za ta zama mai muni. Don haka lallai lallai mutum ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya akan wannan. Man yudi Allah faqad ya man yudi ar-rasul faqad yata Allah. Wanda ya yi wa manzo Allah biyayya to yayi wa Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin biyayya. Saboda haka abu ne mai kyau mutum ya aske gashin mara ya kuma abin nan. A watakila kamar kana cewa ko ya halatta ya aske gaba ɗaya, to ko ka aske gaba ɗaya ko ka sai saya, wannan wani abu ne wanda yake kuma ruwanka ne kai ka ga dama. Ko ka aske duka ko ka sai saya, wannan abu ne da ka gani. Amma dai ba za ka aske wani ɓangare ka bar wani ɓangare ba, wannan zai zama akwai cutarwa wato a cikinsa. Haka gashin hammata shi ma yana daga ciki, wato tsinke gashin hammata, wa nitful ibti, haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tsinkewa ake gashin hammata. To amma su da suke Larabawa yanayin halittar su ya sha bamban da irin yanayin halittar mu. Da haka mu gashin yana da tauri kuma yana kama sosai. In ka sa hannu ka ce za ka tsinke gashin hammatarka, to lallai za ka yi wa kanka rauni, raunin kuma da zai daɗe baka warke ba. Za ka zo kana tafiya hannayenka a fiffige, ka ɗaga hannu kamar tsuntsu haka, ba za ka yi zafi zai dame ka da gumi. Amma su suna da gashi wanda yake kamar yalolo, watakila nasu yana iya ciruwa in an sa ana iya ciccirewa, to wannan zai zama ka. To kaga shi sa sai malamai suka ce to maimakon kalmar tsinkewa ko cirewa, to sai ka aske gashin hammatarka. Duka wannan yana daga cikin ibada kuma yana daga cikin addini. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Na ji iyayena suna cewa sun haife ni ba ta hanyar aure ba. Idan na tuna sai in ji ba na son rayuwa ko kuma da ma ban zo duniya ba. Shin malam, ina da laifi ko kuma ba ni da laifi?
To kamar yadda yake dan idan mun duba kuskure guda biyu iyayenka suka aikata, kai kuma kana tambaya dangane da naka, kai kuma kar ka aikata wani kuskuren. Kuskure na farko da iyayenka suka yi, sun saba Allah maɗaukacin sarki ta hanyar aikata zina da suka yi. Allah maɗaukacin sarki gurare daban-daban ya hana zina. Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina.
Kana
Lallai wannan ba daidai ba ne ba mutum ya zama ya kusanci zina, kusantar ta ma kada ya, ma'ana abin da zai alakanta shi da zina, ya keɓe shi da wata mata a wani guri wanda zai iya yiwuwa ya zina. To wannan keɓewar da ba zinan ya yi ba ma ya yi laifi a gurin Allah, in bai tuba ba Allah zai rubuta masa alhaki akan haka, duk da bai aikata ba, domin kusantar zina ne, akwai yiwuwar ya iya yin zinar akan haka. To sai zama sun yi haka. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana, kar ku ringa kusanta alfasha wadda ta bayyana da wadda ma bata bayyana ba. To alfasha a nan malamai suna cewa zina ce. To wannan kuskuren da suka yi shi suka ba su aiki da wannan ayoyi ba, ko dai ba su sani ba saboda sun jahilce su, ko kuma a'a sun sani amma yanayin gurin da suke zaune ya baya ga zinan ba ta da wani nauyi a wajen al'umma, kusan kowa ma yana aikatawa. Don akwai wasu gurare za ka samu haka, ko wasu ƙasashe ko kuma wasu gurare zina ba wani aibu ba ne da za a ringa kallon sama da har kowa yana ganin ba ma za a yi ba. Sai ka tadda har masu karatu malamai ma suna aikatawa, limamai suna aikatawa, kowa ta dame an saje da ita. Haka nauyin abin bai kai kamar mu yadda muke a nan inda ni na sani, wato kamar gurarenmu na musamman nan jihar Kano, yadda ana ganin zina da wani irin kallo, mai zina ana masa wani irin kallo, ba ma ya san a san yanayi. To ta iya irin wannan yanayin shine ya jawo. To kar ka rinka kallon su da wannan laifin, kana ba su laifuka da shauransu, tunda yanayin gurin su ne haka. To sai su tuba su koma ga Allah, su nemi yafiyar Allah subhanahu wataala. Laifi na biyu da suka yi wanda kusan yafi na baya ma shine da suka san suka yi sake ka sani. Na san ba za su kira ka su gaya ma ba, amma ta iya wa su faɗa suka yi, ko su suke tattauna, ko ya aka yi ma dai kaji. To mutuƙar kaji kuma ya tabbata haka ne kajin, to sun yi kuskure ƙwarai da gaske. Da wannan jiyar da kai da suka yi da wancan abin da suka yi, akwai buƙatar su koma su tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kai kuma ina baka shawara, ko in ce na farko ina amsa ma tambayar ka da cewa baka da laifi, domin ba kai ka aikata ba, kuma baka sa aikata ba, ba da yawunka aka aikata ba, ka san an aikata ba. Saboda haka ga baka da laifi. Allah yana cewa wala tazuru waziratun wuzra ukhra, kada wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba. Kai ba kai ka aikata laifi ba, to kaga ko ba za a ɗora ma alhaki ranar alkiyama ba, tunda baka san kayi ba. Kai ko da kai in baka san kayi ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Kaga ta ewa manta akai ko kuma kuskure akai. To su mu ɗauka kuskure iyayenka suka yi, to muna fatan Allah kada ya kama su da wannan laifin kuma su tuba ga Allah. Kai kuma kar ka sake kuskure na gaba ta wajen gaba da su ko faɗa da iyayenka. Kana ganin cewa su ba su yi ma daidai ba, mutanen banza ne, sun yi kaza su yi kaza. A'a, ka bar su a matsayin iyaye, ka ba su mutunci na matsayin iyaye. Wannan abu ka ɗauka kuskure ne, ka kau da shi daga zuciyarka, ka ci gaba da nema musu gafara a gurin Allah subhanahu wataala. In wani ma ya mutu a cikinsu ko dukan su mutu, ka nema musu gafara a gurin Allah Maɗaukakin sarki, ka ajiye abin daga zuciyarka, ka fitar da shi, ka ɗauka daidai kake da kowanne mutum da yake raye a duniya. Domin babu nasi ko ɗaya a wajen a addinin musulunci da yake nuna ranar alkiyama ba wanda zai shiga aljanna sai wanda aka haife ta sunna ta harkar aure. Wanda ba haife shi ta aure ba zai shiga aljanna ba, a faɗi wannan ba. Da wanda aka haifa ta aure da wanda ba haifa ta aure ba, inna akramakum indallahi shine atqakum. Wanda yafi kowa daraja a gurin Allah, yafi kowa kima, shine mai tsoron Allah. Saboda haka ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, ka bauta wa Allah, kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to insha Allah baka da wata damuwa akan wannan. Allah ya mana jagora. Na'am.
Amin. Fatan alkhairi ga malam. Malam, ƙanwata ce take neman shawara, sun yi aure shekara 2 da mijinta, amma bai taɓa yin wankan janaba ba. Don Allah malam, ya za ta yi?
To wannan abin da ya kamata ta yi na farko dai sai ta fara gano me ma yasa baya yin wankan janaba. Domin ta iya yiwuwa ya ƙi wankan janaba ne saboda wani tunani nasa na addini. Idan wani addini ne da shi, ko dai baya yin musulunci shi sa baya yi, ko kuma a'a shi musulmi ne kamar yadda ya faɗa, amma a cikin addinin musuluncin wata fahimta ce ta wannan masu wannan addinin Ko masu wannan tafiyar su ba sai an yi wankan janaba kamar yadda 'yan tatsi ne ba sa yi. To idan irin wannan ne, to sai ki ga a san ta inda za a bullo wa maganar. In kuma a'a, musulmi ne kamar ke, kamar ni, kamar shi, ko da kowa yake, kawai dai shi bai san hukuncin abin ba ne ba. Ta iya bai yi karatu ba, ta iya yiwuwa kuma a bai san laifin da ke ƙarƙashin irin wannan ba. To sai ki ƙoƙarin ilimantar da shi da bakinki. Idan za ki iya yi da baki, za ki gaya masa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wanda ya ga abin da ba daidai bai canza da hannunsa. Fa illam yastadi fa bilisanihi. Idan ya ga ba zai iya yi ba, to ya gyara shi da bakinsa. Fa illam yastadi, to fa bi qalbihi, sai bari a zuci. To tunda kin ga zaki iya, sai ki zauna da shi. Wani ni na ga baka yin wankan janaba, kaza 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 kaza, me yasa ne? Wallahi ai ni ban iya ba. Sai ki koya masa. A ce wankan janaba ai ba wahala. In ka ɗebi ruwa ka shiga ban ɗaki da ka yi ɗahara, sai ka yi arwala, sai ka wanke dama, ka wanke hagu, ka gama wankan janaba. In ka shiga ban ɗaki da ka yi ɗahara, sai ka watsa ruwa a jikinka, ka cuccuɗa ko ina da ko ina, ka haɗe shi, ba ma sai ka yi dama da hagun ba. Shikenan ka yi wankan janaba tare da niyyar wankan janaba na shigo zan yi. Shikenan ka yi wankan janaba. Ko musulunci ya nuna kaza kaza. In yayi guda ɗaya ya isa, duk wanda bai yi ba na tsawon shekara 2, wannan ɗayan ya isar masa. Shikenan sai ya nemi yafiyar Allah subhanahu wataala, ya ci gaba da rayuwarsa. Domin babu yadda za a yi an yi dama gu a baya shekara 2 ko sallah aka ce rama ba sama tun sadda janaba take samun sa bai wankan ba. Domin kace sai ya sake sallarsa ta rayuwarsa gaba ɗaya, ka batar da shi, ba ma zai iya sake ta ba. To saboda haka in yi wankan janaba sai ya ci gaba da istighfari ga Allah subhanahu wataala, ya ɗora akan ibada. In kuma ya nuna a'a, ai shi bai yadda da shi ba, ya nuna wata fahimta ce kenan, to wannan sai a ɗaga magana ta kai zuwa ga manya kuma su shigo cikinta, a kai abun zuwa ga shari'a don a raba wannan aure, don ba za a zauna da mutumin da baya yin ibada ba. Domin sallah ba za ta yiwu ba sai an yi wankan janaba. Duk wanda bai yi wankan janaba ba kuma ya ci gaba da sallah, to sallarsa ba ta karɓa, domin yana sallah ne ba bisa tsarki ba. To kin ga ba za ki zauna da wanda yake baya addini ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyin ku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukan YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Wani ya bani ajiyar kuɗi amma ya mutu, shin yanzu wa zan baiwa kuɗin? Daga Siraja, jihar Bauchi.
To, alhamdulillahi, wanda ya baka ajiyar kuɗi kuma ya rasu, to na farko abin da za ka fara yi, ka nemi 'yan uwansa. Idan kuna tare da shi a gurin da kuke tare da shi, akwai danginsa, iyayensa ko 'ya'yansa waɗanda suke su ne magadansa, sai ka same su. Mutum biyu uku daga cikinsu ka ce, to wane ya bani ajiya amma ga kuɗinsa. Wannan shine abin da ya kamata ka fara yi. To sai mu kaddara cewa ba shi da iyaye, kun haɗu ne a bariki. Wuri ne ka zo na zo, ban san daga magarin da ka zo ba, kai ma baka san daga ina nake ba, muna rayuwa. To ka nema ba shi da iyaye kuma ga kuɗinsa a hannunka. To abin da ya kamata kai masa wannan kuɗi, sai kai masa sadaka da su. Ka samu wani cikin al'umma ka ɗauka ka ba da wannan kuɗi a matsayin sadaka. In Allah ya yarda, wannan ladan zai kai zuwa gare shi. Kaga ba zalunta sa kai ba, domin iya ijtihadin ka, iya ƙoƙarin ka, ka yi bakin abin ya kai zuwa gare shi, kuma baka samu wata hanyar da ta wuce wannan ba. To sai kai masa sadaka da wannan kuɗi zai kai kaza. Kada kuma ka ce, a to bari ni in cinye a matsayin sadaka. To ba za a ce ka cinye a matsayin sadaka ba sai ko in ya zama kai ma mabuƙacin ne sama da kowa. Idan ya zama kai ma mabuƙacin ne sama da kowa, Allah ya san haka. To wataƙila in ka ci wannan zai zama zuwa ga sadaka, muna fatan hakan ya zama alkhairi. Amma in akwai wanda ka san yana da buƙata, kuma don ƙoƙarin tsantseni kar ma ya zama zuciyarka ta ma cinye masa kai ko mutane su ga cinye masa kai, to ni na baka shawara ka ba wani sadaka, ya fi kai ka ci koda kana da buƙata. Wannan shine abin da ya kamata ka yi, kuma lada zai kai zuwa gare shi cikin yarda Allah. Muna fatan Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam, ya halatta mace ta kashe aurenta domin ta auri wani?
To ya danganta, ba za mu ce ya halatta ta kashe aurenta don ta auri wani ba, amma me dalilin kashe auren shi ake kallo. Dalilan kashe mutuwar aure suna da yawa. To amma tunda ita kashewa za ta, to meye dalilin da zai sa ta kashe? Sai in ta gaya mana dalilin. Amma da faɗa ta ce ga mijina wata da watanni babu abinci, ina zaune da mijina baya iya biya min buƙata ta zamantakewa ta aure, ina zaune da mijina ga matsala iri kaza, baya yin addini, baya kaza, to wannan sai mu ce ya halatta ki kashe aurenki ki je ki auri wani. Amma haka kawai kuna zaune lafiya lau sai kika gano wani mai tsoka, yana da kuɗi, yana da wadata, yana da cefane, yana da kaza, kawai sai ki ce bari in kashe aure na in tafi zuwa gare shi. Gobe in kin ga wani shi ma ki kashe ki tafi. Ba malamin da zai miki fatawa akan wannan cewa ya halatta. Idan Allah ya kaddara ki auri mai wadatar, to sai Allah ya kawo dalilin da zai kashe auren da kansa, shi zai kashe shi, sannan kuma ya kai ki inda yake son ya kai ki. Amma ke ki rinka hangen kina son ki auri wani, bari ki kashe wannan ki auri wani, wannan ba daidai ba ne ba. Akwai dalili na gaba shine kiyayya. Ta iya ba kya son sa, ke ba kya son sa kwata kwata, haka aka aura miki shi tun asali, ba kya ƙaunarsa, ba kya son sa, kuma a zaman kuma babu biyan buƙatar zama na kwanciyar hankali ta yadda zai ji daɗin zaman auren ma a matsayinsa na mai mace. Ke ma zuciyarki babu jin daɗin ana zaune da aure. To wannan ya halatta sai a je kotu, kotu za ta yi muku abin da ake cewa kul'i, za ki biya shi haƙoƙinsa da ya kashe kamar yadda yake a yanki a musulunci. Daga nan kuma kotu ta baki takarda ki je ki auren ki a inda ranki yake so ki aure. Muna fatan Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin. Fatan alkhairi zuwa ga malam. Tambaya ta ita ce, mutumin da matarsa ta haifi yara huɗu a lokaci guda, rago guda nawa zai yanka mata? Daga Abdulrahman Nijar.
To ko 'ya'ya 10 ta haifa a lokaci guda, idan kana da abin da kake da dama shi za ka yanka. Ta haifi guda huɗu, in kana da iko sai ka yanka guda huɗu a nan, kowane ɗaya, kowane yaro ka yanka masa ɗaya. Manzala sallallahu alaihi wasallama ma an haifa masa Hassan, Husaini, kowanne ya yanka masa dabba guda biyu guda biyu. Saboda haka in kana da dama an yanka ma ɗaya, an ka haifi ɗaya sai ka yanka dabba biyu, an haifa ma biyu sai ka yanka huɗu, an haifa ma ƙwaya huɗu sai ka yanka takwas idan za ka iya. In ba za ka iya ba ka yanka guda huɗu, in ba za ka iya ba ka yanka guda ɗaya, in ba za ka iya ba ka yi haƙuri ma ba sai ka yanka ba. Ba wani abu ne da ya zama dole idan ka ji lahira za a tambaye ka mai isa ba kai wa matar ka yanka ba. A'a, ana yin yankan nan ne saboda sunna ta tabbatar da a yi shi kuma tare da wadata. In baka da wadata ka yi haƙuri. Allah ya taimake mu.
Amin.
Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi na wannan rana. Tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a nan ta Mashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duka duka a nan masu kallon mu muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad Tayo nake cewa Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji.